ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قلوب الأقدابي فريد دهري على الإدلاقي هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبران ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملازي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau mun tashi, za mu tashi a fana bazana la'ara'i wa saƙim wa anbatna alai shajarata min yaqdin wa arsalnahu ila mi'ati alifin aw yaziduna. To shi wannan kifin a kansa za mu fara magana. Wato duniya kaman bol ne, hakan ne. Kana tara kata fafata kanahuma waje alamin alma'i kulli shay'in hayy. Duniya kaman wani abu, dunkulen abu ne, sai Allah ya keta. Da Allah ya keta duniya, ya fasa duniyar, sai duniya ta kasance tana hannun mala'ika. Duniyar tana hannun mala'ika ne, mala'ika ne ke riƙe da duniya. Shi kuma mala'ikan sai ya zamo an tsayar da ƙafarsa, ƙafan mala'ikan akan wani dutse. Wannan dutsen shine wanda annabi Lukman yake faɗa, in taku sahratan, wanda yake faɗa cikin suratul Lukman. Wannan dutsen shine yake canjin launi na sama. Kaga sama ta yi blue, ta yi green, ta yi fari, ta yi daga wannan ƙasan ne, daga nan ƙasan ne take tashi. Wannan dutsen da ya tsaya a kai, sai Allah ya halicci sauro, saniya tana ita kuma aka ɗora wannan dutsen a kan ƙahon saniyar. Ƙahon saniyar, ƙafan saniyar, shi kuma sai Allah ya halicci wannan kifin, shine nun, shine wannan kifin da ake magana annabi Yunusa kifin ya haɗe shi. Wannan kifin, saniya tana kan kifin ne, kifin kuma yana kan ruwa, ruwa kuma yana ikon Allah. Wannan shine tsarin duniya, duniya gaba ɗaya. To duniya shimfiɗuwanta, Allah ya fara yin sama ne. Sannan da aka fara yin sama shine wahiya kaddukhan, zaka ganta kamar hayaƙi ne.
Sannan sai aka shimfiɗa ƙasa, aka ce mata mut, shine wal ardu ba'da zalika dahaha. Yanda siffan duniya take kenan, yanda duniya take kenan. To wannan kifin shi ake kira wakila nun, shine kifin da ya haɗe annabi Yunusa bin Matta. Shi yasa je na ce da bayani akan akwai maganganu akan wannan. To hakan zai baka fahimtan me aka yi bayan an fana baznahu bil ara'i wa huwa saqimun. Baba wa annabi Idris, annabi Ismail, Yunusa annabta ba, wakila sai bayan an fito da shi daga cikin kifin tukuna aka ba shi annabta. To wannan shine maganan da jiya nace za mu fara magana a kansa insha Allah. Wa garwu ya ni Ibnu Abbas anna irsala Yunus, aikon annabi Yunusa wa nubuwatihi da annabtarsa, inma kanat ba'da annabazahu hutu, bayan kifin yayi amansa ne tukuna aka bashi. Wasu dalla min ayatin bi qawli fa nabazna bil ara'i, an haɗi annabi Yunusa, an yi aman annabi Yunusa a daji, wa saqimun, yana mazaunin marar lafiya. Wa an batna alai shajarata min yaqdini wa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yaziduna. Allah ya turo shi zuwa mutanen da yake lura da su 100,000 ne ko kuma fiye da haka. Wastadallu aidan bi qawli, ana kafa ba dalili faɗin Allah, wala takun ka sahibul huti iz dhahaba maghadiban wa zanna an lan naqdir alayhi fanadahu fi zulumati Allah subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Anan kaga annabi sai na rasulullahi yana cewa la tufaddiluni ala Yunusa bin Matta, kar ku ce na fi annabi Yunusa dan Matta, kar ku ce na fi annabi Yunusa dan Matta. To ba fin annabi Yunusa ne bai yi ba, a'a, nubuwa ake magana, mujarradin nubuwa, mujarradin annabtan shine shi kwalitinsa ɗaya ne, kwalitin annabtan ɗaya ne, amma akwai tafaduli a ciki. Ai tilkar rusulu faddalna ba'dhum ala ba'dhin, a cikin manzannin akwai wanda wasu suka wuce wasu. Kaman annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ai kwata-kwata duniyansa mutane 80 ne kwata-kwata musulman a duniya. Kwata-kwata musulman duniyar mutane 80 ne. Na buga ko? Ai almajiri ne. Kwata-kwata mutanen guda 80 ne annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. To wannan mutane 80 ɗin nan su ne suka shiga jirgin annabi Nuhu. A jirgin annabi Nuhu a wannan lokacin ne aka yi halittu daban-daban. Don a cikin jirgin ruwan ne aka halicci bera saboda datti, aka halicci mage, duk a cikin jirgin annabi Nuhu ne. Saboda abubuwan da ma'amalar da ƙasa ta kasance. To kaga abin da ake nufi daga wannan duniya ta sake fashewa, Bayan an bar duniyan kaf gaba kida na bayan jirgin Annabi Nuhu ya yi istiwa'i al'ardi, ya sauka bayan ƙasa, sai zamo akwai wani gari da aka kafa sunan shi Suku Samanin, kasuwan mutane 80. Shine farkon duniya bayan ruwan tufana. Sai kuma duk wanda suke cikin garin Allah ya sa su suka zamo bakarara, ba mai aihuwa, sai Samu da Hamu da ya fi su. Wannan uku ɗayan Annabi Nuhu ne, su ne ake kira Adamu Sani. Adamu Sani, bayan ruwan dubana da ya tashi kaucewa ya kauce, duk wanda yake bayan duniya ba wanda aka sake ba wanda suka aihu, sai wa'innan mutane guda uku su ne suka sake aihuwan duniya. Shi ake kira generation na biyu kenan da daga kan Annabi Nuhu. To kaga ashe tabdilin da ake yi a zamanin Annabi Musa, mutane 100,000 ne, ba kuma 100,000 da sun musulunta ba ne fa. Warasalnahu ila mi'atu alfin aw yaziduna ala zalika, 100,000 ne ko fiye da 100,000, yadda Allah ya ce kenan. To kaga ashe ana tafiya category category ne. To yanzu misali, a zamanin manzo Allah, sahabban manzo Allah kawai 124,000 ne, 124,000. Annabi Nuhu ya kira zuwa ga Allah shekara 950, ya samu mutane 80. Amma Annabi Muhammadu a shekara 23 kawai, ba san adadin mutanen da suka musulunta a duniya ba zamaninsa, amma wanda suka gan shi suka yi imani da shi 124,000. Kaga ko ba komai tafaduli ne. Ashe tilka rusul fadanna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah. Shi yasa da annabi yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Mata, sai kuma Allah yana cewa annabi, Allah yana faɗa wa annabi Muhammadin, wala takun ka sahibul huti, kar ka zama kaman wanda ya shiga cikin bakin kifi, kar ka zama kamansa. Me kenan? Manzo Allah ya ce la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, kar ku ce na fi Yunus dan Matta. Sai kuma gashi nan manzo Allah yana faɗa wa manzo Allah wala takun ka sahibul huti, kar ka zamo kamar wanda kifi ya haɗe shi. Kenan ba ɗaya ba ne. Izhaba maghadiban wa zanna allan naqdir alaihi. Ana nuna tabdilin manzo Allah ne, shine ake nuna kawai in ka gane. Sannan wa zakara alqissa qala fajtabahu rabbahu, Ubangiji ya zaɓe shi, fajalahu minas salihina, ya sanya shi daga cikin salihai. Duk wani annabi musulmi ne, duk wani annabi mumini ne, duk wani annabi salihi ne. Ta ina ke fara da musuluncin ne. Amma duk wani annabi musulmi ne, duk wani annabi mumini ne, duk wani annabi salihi ne, amma ba duk salihi yake annabi ba. An yanke, ba duk salihi yake, ba duk mumini yake annabi ba, ba duk musulmi yake annabi ba. Ashe kullu nabiyin muminun salihun ko muslimun, walaysa bi kulli muslimun aw muminun aw salihun Nabiyun, saboda tabdili da ake yi abin. Rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'awili al-ahadisi fatir as-samawati wal ardi anta wali fid dunya wal akhirah tawaffani, ka gani, musliman wa alhikni bis salihina. Kaga kujeran kuma annabi Yusufu ne yake wannan addu'a, tawaffani musliman, ka kashe ni na musulmi, ka riskar da ni kuma da salihai, kuma annabi ne. Ashe matakai ne abin yake tafiya, matakai ne. Fatakuna hazil kissa, wannan kissan ta kasance iz qabla nubuwati, ta kasance kafin annabta ne aka yi wannan. Bayan kila, idan ka ce fama ma'ana qauli alayhi salatu wassalam, me ma'anan faɗin manzo Allah, innahu lay ganu ala qalbi, ina samun dishi dishi a cikin zuciyata, fastaghfirullah fi kulli yawmin mi'at maratin, a kowane rana ina istighfari sau 100. Wa fi tariqin akhar, a wata hanyar, fi yawmin aksar min 70 marratan, a kowane rana na istighfari sau 70. Fahzar, ka kiyaye, an ya ka bibalika, kar kai tunani a cikin zuciyarka, hazal gainu waswasatun aw raiban, kar ka yi tsammanin waswasin shaidan ne ke shiga cikin zuciyar manzo Allah ko kokonto, kar ka yi wannan tunanin. Kana yin tunani domin gainu laifi ne. Wannan abin da malamai suke cewa gainul anwari la gainul agayari. Fada an ka nuqudul gaini fal ainu zahiru fama hauka nuqudul gaini abdalaka al aina. Da gainu da ainu abu ɗaya ne, da gainu da ainu abu ɗaya ne. Fama hauka nuqudul gaini, ana shafe, ana cire wannan digon, abdalakal ainu, sai ka ga ainu ainu bi ainin. To wannan gainul agayari ne ko kuma gainul anwari ne? To gainul anwari ake nufi, ba gainul agayari ba, domin gainul agayari illa ne. To in ka nasabta shi wa manzo Allah ka faɗi. Saboda haka gainul anwari ne ba gainul agayari ba. Gainul anwar shine walha walaili za sajja ma wadda aka rabuka wa maqala wala lakhiratu khairul laka min al-ula wala lakhiratu khairul laka min al-ula wala sawwi yudika rabbuka fatarda. Wannan hasken da yake zuwa mutarakami haske ne kawai, daga wannan sai wannan, wannan sai wannan, wannan. Shi yasa manzo Allah yake cewa man salla alaihi wahidatan sallallahu alaihi biya ashara, wa man salla alaihi ashara sallallahu alaihi biya mi'a, wa man salla alaihi mi'a sallallahu alaihi biya alfun, wa man salla alaihi alfun zahamat katfu wa katfi ala babil jannati. Katfun abin da ake nufi ba wai da haɗa kafada da kafada da annabi ne ba, abin da ake nufi ba. Daga cikin maratib na manzo Allah da a ɗauka a sama ka shiga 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 shiga, wuce wuce wuce. Haske matakin annabin ya fi ƙarfin adadin ninkin ba ninkin halittar Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
na martaban annabi Muhammadu. To wannan hasken ne ake sama in ka yi salati 1000 shikenan an baka wannan hasken. In mutum ya fara tafiya a Allah, yana neman sanin Allah, yana yi jihadi matuƙa, Me yake fara cirewa cikin zuciyarsa? Hawa mutuba, son zuciya. Da aka fara rage ƙarya, in da ka yi ta kar ka yi ta da yawa yawa kaɗan za ka dinga yi, ba za ka iya barinta lokaci ɗaya ba, to kar ka yi ta da yawa. In ka yi ka rage, kana yi kana ragewa. To daga nan in kana ragewa a aikin da kake kai, kana yawan salati wa manzala, to tun kana ganin manzala a mafarki, watakila ka gan shi a haske, ka gan shi a bishiya, ka gan shi a ruwa, ka gan shi an ce maka gashi a can, amma baka komai ba, fili ne kuma annabi ne. Idan kwallinka ya kai tseko, ka fara ganinsa, kana ganinsa, kana mu'amala da shi, kuna gaisawa, ko ku ci abinci, ko ci abinci ya ba, ko ku yi sallah tare, kana haka, kana salati wa annabi, kana salati wa manzo Allah, to ka riga ka shiga hannu, to za ka ɓace. Kai kuma za a gine ka, za ka taso ne aikin da ka tafi, sai kuma a jona maka wannan makaman, sai a dawo maka da su jikinka, sai kuma wani ya dinga ganin ka a kai ne annabi. In ka tashi ganin manzala, sai ga wani a garinku, sai ya ce maka wancan shine annabin, sai kai ta mamaki, ya aka ya zama annabin? Shine ma'anan sahibu tashakkulat. Idan ka tafi, to haka abin yake. In ka tashi ganin manzala, wani malamin zaka gani, wani mutum zaka gani a garinku, kuma shine annabi, shine. Saboda duk wayannan makarimul akhlaq da daba'iyu sun taso, sun istiwa'i a jikinsa. Alƙawarin manzala an babbashi makamai, an tutura masa, an tutura masa, an tutura masa. In ka tashi gani, shi za ka yi ta gani. Ana ganewa? Haka abubuwan suke. Ashe wannan waƙafi kalbi alaihi salam ya afku cikin zuciyar manzala. Bal asalul gaini fi haza, abinda ake nufi da gainu, ma yugushal qalbu, abinda yake lulluɓe zuciya, wai gudi waye gadihi, ya lulluɓe shi. Qalahu Abu Ubaidata, Abu Ubaidata ya faɗa cikin akan haka. Wa asluhu min gaini samai, asalinsa daga gainu na sama ne, gainu lulluɓe sama haka, in ta yi gizo gashi nan ai an tsare ko. Wahu idbaqul gaimi alaiha, akwai fake-fake, akwai galizun, zaka iya ganin sama wani lokaci kana kallon yanan ba ta da yawa, wani lokacin kuma zaka ga yanan ta zo ta yi nauyi, ba ka iya ganin sararin saman. Duk sunan shi gainu, amma akwai mahafafan, akwai mugallazan. Wa gala garu wa gainu shay'un yughshal qalbu, shi gainu wani abu ne wanda yake lulluɓe zuciya. Wala yuqadihi kullu tagadiyatin, ba lulluɓe shi kowane irin lullubewa. Kalgai mai raƙiƙi, kaman gainu wanda yake raƙiƙin siriri, allazi ya ardu fil hawa, wanda yake yawo akan iska. Wala yamna'u daw'i shamsi, amma zaka iya ganin hasken rana yana zuwa, amma akwai kuma gainun da zaka ga ya tsare hasken rana. Wa kadhalika la yufhamu min al-hadisi, ba a fahimta daga wannan hadisi annahu yuganu ala qalbi, cewa wani abu yana lulluɓe zuciyar manzo Allah. Manzo Allah sai istighfari, wannan istighfarin mi'atu maratin aw aksara, ko min saba'ina, ko 70 ko 100 a rana. To dala kai mahaukacin yana ne annabi yake yin istighfari 100, kai ba ka yi. Kuma kai mahaukacin ina ne annabi ya yi istighfari 100, kai ka ce kai ma an kai 100 ya isa, annabi ya kai daidai da aikin annabi.
Aikinmu bai kai na sahabai ba, aikin sahabi bai kai na Annabi Muhammadu ba. Aikin sahabban manzo Allah, abin da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, ya ce da aikin sahabai da aikinmu wanda ba sahabai ba daga bayan sahabai, abin da suka ya ce kamar tafiyan tsuntsuwa ne kada durwa, da kuma tafiyan kaddabibi numailatin. Kaddabibi numailatin wata tsuntsuwa ce wanda a duniya an yi ittifaƙinta, ba an yi ittifaƙi a kanta, ba tsuntsuwan da take gudu kamanta. Sunanta durwa da Hausa. Durwa ita ake ce mata ƙaɗa, saboda ita ba ka ganinta sai dai ka ji wucewanta, kukanta ne kawai za ka ji ta ce ƙaɗa, ta tafi kenan. An ce ba yi wata tsuntsuwa mai fasaha kamanta ba duniya. Don gudunta, idan da ta sha ruwa a Maiduguri, duk ganyen da ta taba da wannan fuka-fikinta, saboda tsaban basira in ta sake dawowa sai ta taba shi da fuka-fikinta na hagu. To da aikin da gudun tsuntsuwar da tafiyan da aikinmu kamar tafiyan tururuwa ne da bambancin aikin sahabai da namu. To ya kuma nan sayyidul khalqi, duk ibadan mala'iku gaba ɗaya an ka cure bai kai aikin annabi shi kadai ba. A cure aikin mala'iku kaf gaba ki ɗaya bai kai na annabi Muhammadu shi kadai ba. Wannan ya kamata a ga girman annabi. Iz laysa yaqtadihi lafzuhu allazi zakarnahu, ba abin da za mu hukunta ba ne ya zamo lafazin wannan maka ambata wa kasur ruwaya, wannan mafi yawan riwaya kenan. Wa inna ma haza, wannan adadin li istighfari, adadin na istighfarin ne da lalil gaini, ba adadin na gainu ba ne. Na yi tafki, na yi fakkin menene istighfari, kullun na yawan muku magana astaghfirullah astaghfirullah. In ka buge shi adadin abin da zai narki, za ka narka shi a hisabi 1947 ne. 1947 ne. Idan ka ɗauki astaghfirullah, duk lokacin da za ka yi magana kan astaghfirullah, Allahu fattahu razzaku ganiyu, Allahu razzaku Wahabu fattahu ganiyu kafi. Idan ka narka wayannan sunayen ko ɗaya ba zai ƙaru ba. Duk lokacin da ka ce astaghfirullah ka kira sunayen Allah guda shida. Allahu razzaku Wahabu fattahu ganiyu kafi. Adadin da zai baka kenan. To abin da ake nufi, ashe kaga kana wani irin zabura ne da kalma ɗaya, amma kuma kana kiran sunayen Allah ne a lokaci ɗaya. Kana kiran sunan Allah ne a lokaci ɗaya. Ka haɗa daraja ce mai zaman kanta. Fa yakunu al-muradu bi hadha al-ghayn, abin da ake nufi isharatun ila gaflati qalbi, kama a ce wannan ya wai zuciyarsa ta yi waiwaye, wa fatarati nafsi, ko an rasa wani abu, wa sahuiha, da rafkanuwan an mudawo mata zikiri, a ce akwai wani lokaci da bai ambaci Allah ba. A ai kowa ya sani Kana Rasulullahi yazkuru, kana yazkuru Allah ala kulli ahyani. Manzala idan ma mutum, in mutum mai yawan zikiri ne, abin da ake samar yuktabu mina zakirina, za a rubuta shi daga cikin zakirai. Ko ka yi shiru yanzu misali a watan Ramadanan nan, idan kai in kai tasbihi ana ninka maka, amalu mudafun wa zambu maghfurun wa du'a'u mustajabun wa nawmu tasbihun. Ka gani baccin ka ya zama tasbihi, to kana bacci kana tasbihi baka sani ba, to ya kaifa kana rasulullah, wanda shi gabaki ɗaya dan fada ne, manzala dan fada ne, shi a fadar rabbul izzati daiman wa abadan. Wa mushahadatul haqi, da mushahada na gaskiya, bima kana sallallahu alaihi wasallama dufi'a ilai min muqasatil bashari, da abin da ake tunkuɗewa na daga muƙasa na mutuntaka, wa siyasati wa siyasatul ummati, da siyasan al'umma, wa mu'anatul ahli, da taimakon yan uwa, wal muqawamatul wali, da kuma tsayawa wajen wali, wal aduwi, da abin abokin gaba, wa maslahatin nafsi, da gyaran rai, wa kulfatin min aba'il ada risalati, da wahala wajen lulluɓa na yadda risala take zuwa, wa hamlal amanati, da yadda ake ɗaukan amana, wa fi kulli haza, duk a cikin wannan nauyin, fi da'ati rabbi, a cikin bin Allah yake manzo Allah, wa ibadati haliki, a cikin ibadan mahaliccinsa ne. Walakin sai dai lama kan sallallahu alaihi wasallama arfa'a khaliqin inda Allah makanatan, manzo Allah shine mafi ɗaukakan halitta a wajen Allah matsayi. Matsayin manzo Allah yana sama dukkan wani matsayi, babu wani wa alaha darajatan, kuma shine mafi ɗaukaka wajen daraja, wa mahabi ma'rifatan, manzo Allah shi yafi kowa sanin Allah. Wa kanat halu inda khulus qalbi, halinsa yana kasancewa wajen tsantsan tsantsan zuciya, hulus na ƙwayan zuciyarsa, wa hulu himmati, da kadaitan himmansa, wata fardi bi rabbi, ya kadaita kuma Allah ne kawai a gabansa, wai qibali bi kulliyati, da kun fuskantar iqbali bil kulliyati, iqbali bil kulliyati, wani abu, duk wani abin da Allah zai saukar, duk abin da Allah zai saukar, manzala yana karɓar abin ne. A lokacin da yake karɓa, saƙon da yake karɓa daga wajen rabbul izzati, iqbalu bi kulliyatihi, gaba ɗayansa, amma ƙasansa duk wani halitta kun bai mance da shi ba, ko da sauro ne, ko da atom, me sunansa, zarra, ƙwayan zarra, gashi yana karɓar abun iƙibalin bi kulliyati, amma kuma duk abin da zai karɓa bai shagala saboda karɓan abin da ke wajen Allah sai ya gama karɓa tukunna ya tuna da halitta ba. A'a, yana kallon lamarin Ubangiji ya bashi komai, kuma yana kallon al'umma komi kuma za su karɓa a wajensa. Wannan ya gama nuna maka, ya ce kar ku ganna sallah na kallon gabana, yadda nake kallon gabana haka nake kallon bayana. To wannan shi ne yadda nake kallon gabana. Ka san ina an zo sallah a ina Allah yake ne?
A gabas ne.
Yawa yawa, dan angon rogo. Eh, Ai dama na sani. To ina ne gabas ɗin?
Mu mun gane shi ta can ne.
Ai wani wurin kudu ake kallo, wani wurin arewa ake kallo, wani wurin yamma ake kallo, kuma shine shi ɗin. Eh? Ka dawo? To duk lokacin da ka zo za ka yi sallah, ka ce Allahu Akbar, a ƙa'idan duk hadisin duniya, wa fi ƙubalatika Allah, Allah ne a gabanka. Haka hadisin ne. Wa fi ƙubalatika Allah, gabanka Allah ne. To bayanka ba?
Allah.
Kuskure ne, amma ba kowa ne yake kaiwa matakin hakan ba. Idan ka zo sallah, inda za ka fece majina, to abin da ya kamata ta hannun hagu za ka zuba, ba ta hannun dama ba, saboda akwai mala'iku. Gabanka kuma za tofa ba, saboda Ubangijinka ne a nan. A sai kawo tsamar za ka fitar da shi daga barin, shi yasa kawai an kawo hakan ne ka duba, amma dai ba za ka tofa ta nan ba, ta hannun damanka ba za ka tofa ba. In kai kaki ba za ka tofa ta hannun damanka ba in kana sallah, ta nan hannun hagu za ka tofa. Ba na nufin ai akwai matsala mai sallah a waje to yawa a nan za fi ganewa, dan kar mutum ya zo ya fara ce ai ya halatta tofa kaki a masallaci. Ba abin da nake nufi ba kenan. Ka dai gane abin da nake so in isa maka da karatun kawai. To wa muqamuhu hunalika arfa'u halaihi, maqamin manzala nan gurin arfa'u shine mafi ɗaukakan halayensa gaba kiɗa. Ra'a alayhi salam hala fataratihi anha, manzala ya ga halin fataransa wa shugulihi bi siwaha, da shagalansa da waninta, gabdan min aliyi halihi, wata ya rintse daga mafi ɗaukakan halinsa, wa hafdan ya ƙasƙanta min rafi'i muqamihi, daga sauka daga muqaminsa, fasta gafarallah min zalika, shine ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ka san a ƙa'idan Allah istighfari shi kansa an aka kwan biyu, istighfarin ka na jiya yau ya kamata in kai mata istighfari, za ka yi istighfarin jiya baka san Allah ba, yau ka fi saninsa. Haka ya kamata ka yi istighfarin jiya, haka ya kamata. Saboda ana jinkirta wa mutum ne a duniya, saboda in ka ƙara awoyi ya kamata ka ƙara sanin Allah. In ka ƙara awoyi ka ƙara sanin Allah. Idan mutum Allah ya ba shi dama ya yi shekara ɗaya, shekara ɗayan nan yana da numfashi 8,460,000. Numfashin da za ka yi 8,460,000. In ka ɗauki shekaran a sanadu, ba ka ɗauke shi a sassahu ba,
Allah.
8,460,000, haka numfashin da kake yi a shekara kenan. To abin da ake so, numfashinka na yanzu wanda yanzu na yi, Da numfashi na baya ya kamata a ce ka ƙara sanin Allah ne fiye da haka ya kamata. To balle har yayi kwana guda ka samu numfashi 24,000. To jiya da yau ɗinka, a cikin yau ɗinka, to kamata ya yi in za ka yi istighfarin da ka yi istighfari jiya, sai ka yi istighfarin wancan istighfarin baka gane Allah ba, amma yanzu ka gane fiye da jiya, saboda ka astaghfirullah. Ba gane lissafin ba, an ji. Allah sa ka da alheri. Wa za ula wujuhil hadisi, wannan ɗaya ne daga cikin wajen fuskantar hadisin. Wa sharwa wa ila ma'ana ma asharna bihi, a ma'anan abin da muka yi ishara a ciki, mala ilaihi kasiru minan nasi, da yawa mutane sun karkace zuwa ga ciki, wa hama haulu, kuma sun ɗi mauta a gefensa, faƙaraba, sai suka kusanta, wala merit, amma kuma ba su shiga gurin da ake so ba. Wa qarqarrabna game da ma'anahu, mun kusantar da wato mafi tsauri daga cikin ma'anansa. Wa kashafna, mun buɗe lil mustafidi mahayahu, ga wanda yake neman fa'ida ya gane, idanuwansa su buɗe ya gane waye annabi a wannan kujera. Da yawan wannan shi yana buƙatan wani zama haka, ko kuma in tambaya ta zo a iya buɗewa a hakan, shi ne zai ƙara. Kun san salatin da ka taɓa yi wa manzala tun ranar da ka fara, ka sani? To salatin da ka taɓa yi tun ranar da ka fara da salatin da ka yi yau, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati, yau salati na yanzu, to sai an ɗauki tun ranar da na fara salati a duniya a zuba, wannan ya kamata ya fi wancan ne. Kuma sai an ninka, sai an ninka ninkin wancan na farkon da shi za a fara maka lissafi zuwa na yanzu. Yadda ka san cartridge, haka abubuwan suke. To muje dai. Mamniyun alal jawazil fatrat, an yi bina'insa akan halaccin fatrat wal gafalat da gafala wasawi da rafkanuwa fi gairi ɗariƙil balagi, ba ta hanyar isarwa ba, alama sayati akan yadda zai zo. Wa zabat ɗa'ifatun, akwai ɗansu ɗaifa min arbabil qulub wanda suke amfani da zuciya. Wal mashayakhati, akwai shehunai mutasawwifat wanda suke sufaye, mimma qala bi tanzihin nabi an haza jumlatan, ba wani abin da ya taɓa samun annabi Muhammadu ko da misƙalar zarci. Duk abin da ka ji an ce mazalla ya istighfari, yana yi ne don ya koya mana, ba yana yi ba ne don akwai laifi a wajen shi. Saboda in bai koya mana ba, ya za mu yi? Shine wasu malamai suka ce ai ma'izatu ko gamidiya, ma'iza ta ga ba taɓa yin hukuncin zina ba, sai ta zo ta ce wa manzala ta yi zina, saboda ta ba da kanta a yi practice a kanta, ta ba da kanta ne a yi practice, saboda ba a taɓa yin zinan ba. Ina fatan kun gane. To ya za a yi a gane hukuncin? Saboda aka yi ta zo ta ce wa manzala ta yi zina.
Manzo Allah ya kauda kai, ce ta yi zina. Manzo Allah ta yi zina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kin yi zina? Ya ce a kira ‘yan uwanta, wannan ba ta da hauka, jinnu baya tare da ita, domin yana sa mutane ƙarya. Ce ba su da jinnu. Manzala ya tabi sai da aka yi practice, aka zo aka jefe ta. Da aka zo jifanta, da ta ji dutse sai tana cewa ban yi ba, ban yi ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai sahabbai suka ci gaba da jifanta, suka jefe ta. Da an nema a ƙwace ki, kin ki, sai yanzu da kika ji dutse kawai suka ƙara sata. Sai aka zo wajen manzo Allah, ya rasulullah, ai da ta ji dutse sai ta ce ba ta yi ba, ba ta yi ba. Manzo Allah ya ce me yasa ba ku kawo min ita ba, ku ji sabon ilimi. Da wani ilimi ya fito, amma tun da an yi shikenan. Irin wannan ne Nasa'i, wani a cikin Nasa'i wani ya zo wajen manzala aka kama shi ya yi sata. Ya Rasulullahi, innahu saraka, yayi sata. Sai manzala ya ce faktuluhu, a kashe shi. Sai suna ganin annabi bai je ba. Inna ma saraka ya Rasulullah, sata fa yayi ya manzala. Sai manzala ya ce faktuluhu, ku kashe shi. Sai sata kisa, yanke hannu ne cancanta. Suka sake cewa ina ma saraka ya rasu, ya ce oh, fak da wuya duhu, a yanke hannayensa, hannunsa. Shikenan a wannan shekarar manzo Allah ya rasu. Sai ga shi sai je sake yin sata, aka kama shi, sai aka yanke kafansa min khilafi, wannan hannu a yanke, wancan kafan a yanke. Sai sake yin sata, sai aka mai da shi dungulmi, hannaye biyu a yanke, kafa ɗaya ce take. Sai sake yin sata, ce oh, ashe war rasulu a'lamu minna, haka sai na Abubakar ya ce. Sai ce ina Zubairu, zo ka je ku jefe wannan. Dama hukuncin kisa manzala ya faɗa a kashe shi tun farko, amma ba a gane ba. Sai da aka gwada tukuna aka ga ya dawo. Sai Zubairu ya je ya ce ta arabtum bi annakum tarastu alaikum wa ana ra'isukum, ni ne aka sani ni, kar wani ya fara dukan shi sai na doke shi. To aka je aka jefe shi. A nan ne aka gane ga manufan Annabi Muhammad. To akwai irin wayannan misali, kamar mutumin da ya zo ya ce matar ta ce wa manzala sallallahu alaihi wasallama tana son ta aure manzala. Manzala ya yi shiru, ya ce a cikin ku akwai wanda yake santa? Ya ce eh, ga ta nan, ga wannan yana santa. Ce to ba ta wani abu a ɗaura aure. Sai manzo Allah sai ba ta da wani, ba shi da wani abu. Ya ce walau hatman min hadidin, ko da zoben bakin ƙarfe, sai bayi da shi. Sai ce a karanta mata wani abu na alkurani a cikin abin da ka haddace a aura mar.
Allah Muhammad.
Sai aka yi, sai ma mutane sai suka tashi, shin za a iya aure da sadakin ayan ƙur'ani a koya wa mace a matsayin sadakinta? Sai malaman masabar suka shiga. Dalili abin da manzala ya nuna, in sun aihu to dole ko a zina sai an samu ya, to da ayi zina gara a ɗaura wurin.
Na'am.
Kuma dole ne, dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani duk yadda za a yi, ko ba su aihu ba sai ya kwanta da ita. To da ayi zina gara daura wurin. Eh, to wayannan abubuwan suna nan a kwance a cikin ilimin Annabi Muhammad. In baka sani ba, sunanka je kana yi ka Allah kiyaye. To wayannan su ne ko mimman qala bi tanzihi nabi ana wa ajalluhu, mafi girman sa an yi juzu alai fi hali sahwi, a ce ya halatta a halin sahu aw fataratun ko kuma wani lokaci, ila annal ma'anar hadis, ma'anan hadis ma yahimu hadiruhu, abin da zai gigita da hadiri, waya gumma fikirahu, ya lulluɓa da fikiransa, min amri ummatihi, daga al'amarin al'umman manzo Allah. Yace ina yi mantuwa ne ba dan na manta ba.
Na'am.
Eh, ya ce ina yin mantuwa ne amma ba dan na manta ba, ina yi ne dan in sunanta muku wani abu. Eh, amma za ka shi yasa na Zulere ne lokacin da manzo Allah ya sallama raka'a biyu, sai ce a qasurat salatuna ya Rasulullahi am nasita, sallan mu ta zamo kasaru ne ya manzo Allah ko kuma kamance ne? Manzo Allah sai ce ba ɗaya, ba kasaru ba ce kuma ban manta ba. Sai Zulere ne sai ce labudda akwai ɗaya, in kuwa ba mai da ta ƙasaru ba to amince, kuma shine hukuncin da ya kamata. Sai manzala ya tambaye sabai ya ce Zulyadaini ya yi gaskiya? Sai aka ce eh, Zulyadaini ya yi gaskiya. Kaga a cikin maganan hukunci yake fitowa na manzala. Sai wannan shi ya bayar da aka iya magana guda biyar a cikin sallah ba komai.
Na'am.
Wannan gashi kun fahimci magana? An yi sallah ne raka biyu, manzala sai sallama. Sai Zulere ne ya ce ya Rasulullahi, sallan mu ta zamo kasaru ne ko kuma kamance ne? Sai manzo Allah ya ce a ba ɗaya. Magana nawa a cikin sallah? Sai manzo Allah ya ce ba ɗaya, biyu ko? Sai Zulere ne ya ce ai labuda kuwa ɗaya ɗaya yana ci, sai an samu ɗaya a cikin biyu ɗin nan. Magana nawa? Sai manzo Allah ya tambaye sahabai ya ce Zuliyadaini ya yi gaskiya cikin tambayansa? Sai sahabai suka ce eh, wannan magana guda biyar baya ɓata sallah. Gashi magana ake yi amma hukunci ne, saboda haka baya yiwuwa a wargaza addini haka. Komi in aka yi shi akwai mafita da manufa a cikin addini. Saboda haka Allah taimake mu. Litimami wa kasaratu shafaqati alaihim, yawan tausayin annabi akan fa yastaghfir lahum, saboda haka annabi ke nema mana gafara. Za mu tsaya nan sai in Allah ya kai mu gobe, albarkar sayyidina Rasulullah. Mu ga gainun. Allah ka ba mu nasara, ka datar da mu albarkar manzo Allah. Hasbil mu'aymin wa hasbil waqi, hasbi qadimullah wa hasbil baqi. ليس للعبد سوى بين انتصرت إن ولد بلا لي مسوب قرأت إنك القدير. على الذي كيف تار المريض وكيف تنزله مع زائري لتتقي من العدوين أو زوينا عاد الدين لا تبكي من أساري لأدن أبونا كان منظرا عليه مدرسو يوم لدي والجودني سولي وزدني خيري. نعم الجليل ملجا وسندا. أجد بين الدار أنديها. وكيل يا وكيل يا وكيل. كل الذي طلبت منك أجل. اللهم صل على سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
والسلام على المرسلين والحمد لله.